Mai kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take yin linƙaya domin kawo maka sahihan labarai daga faɗin duniya. A dangane da wato turka-turka na yaƙi da take afkuwa tsakanin wato Isra'ila da Falasɗinawa. A inda wannan tashar tamu mai albarka ta dinga kawo muku abubuwan da suke wakana tsakanin Isra'ilawa da Falasɗinawa. Yaƙin da ya ɓarke a ranar Asabar. Dubban mutane sun rasa rayukansu a sanadiyar wannan yaƙi da aka ƙaddamar a ranar Asabar. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa Firaministan wato Isra'ila ya yi wani furuci inda ya ce yanzu suka fara ƙaddamar da yaƙi. Hakanan kuma ya ce ba za mu gushe ba har sai mun shafe Hamas daga doron ƙasa. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Furucin wato Firaministan Isra'ila wato Netanyahu ya ce yanzu muka fara. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ci gaba da magana kan matakin da ƙasarsa ta ɗauka bayan hari mafi muni cikin shekaru wato da ƙasar ta fuskanta. Kamfanin dillancin labaran AFP ya rawaito cewa Netanyahu ya shaida wa jami'an kudancin Isra'ila da ke ziyara cewa abin da Hamas za ta fuskanta zai kasance mai matuƙar muni sosai. Netanyahu ya ci gaba da cewa wannan somin taɓi ne kawai, duk muna tare da ku kuma za mu fatattake su da ƙarfin tsiya. Sama da mutane 700 ne aka kashe a Isra'ila tun bayan da Hamas ta ƙaddamar da kutse cikin Isra'ila a ranar Asabar. Aƙalla mutane 560 ne aka kashe a Gaza bayan da Isra'ila ta ƙaddamar da nata hare-haren a matsayin ramuwar gayya kan farmakin da mayaƙan Hamas suka kai mata. Sannan kuma a labari makamancin wannan, idan muka dawo gida Najeriya, za ku ji mu da cewa 'yan Shi'a sun yi tattakin goyon bayan Falasɗinawa a Abuja. Ƙungiyar Islamic Movement in Nigeria wato IMN ta bayyana goyon bayanta ga Falasɗinawa sakamakon rikicin da ya ɓarke tsakaninsu da Isra'ila. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa tattakin, wanda ya fara da misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Litinin, wato jiya kenan, daga Banex Plaza Abuja, ya ƙare ne akan titin Ahmadu Bello Way duka wato a birnin Abuja da ke Najeriya. Cikin wata sanarwa da ɗan ƙungiyar Sheikh Sidi Munir Sokoto ya fitar, ya ce, mun samu kanmu a wata hanyar da ba za mu iya gujewa ba, an ɗaure mu da riga guda ɗaya ta ƙaddara, duk abin da ya shafi ɓangare ɗaya kai tsaye yana shafar kowa da kowa. Rikicin da ke da nasaba da hare-haren da aka kai a masallacin Al-Aqsa da kuma sansanin 'yan gudun hijira na Gaza a shekarun da suka gabata ya haifar da asarar rayuka fiye da 1,000 daga ɓangarorin guda biyu. Har ila yau kuma a da wannan rahoton dai na ci gaba da wato abubuwan da suke faruwa a wato Isra'ila. 'Yan Isra'ila sun binne sojojin da aka kashe a hare-haren. Isra'ila na jana'izar waɗanda suka mutu bayan hare-haren da aka kai a baya-bayan nan. Wata jana'iza da ake gani a nan, sojoji sun sauke akwatin gawar wani takwaransu sojin Isra'ila a kibbutz na Kfar Menahem da ke kudancin Isra'ila. Yuval Ben Yaakov ya mutu ne yayin fafatawa da mayaƙan Hamas a kan iyaka da zirin Gaza. Ana iya ganin waɗanda suka halarci jana'izar suna rufe fuskokinsu lokacin da suke nuna takaici. Sannan kuma furucin dai wato Firaministan Isra'ila na cewa ba za mu gushe ba har sai mun shafe Hamas daga doron ƙasa. Dare na uku kenan a jere Isra'ila na ruwan bama-bamai kan Gaza a matsayin ramuwa kan harin da ƙungiyar Hamas ta Falasɗinu ta kai mata a ranar Asabar. Da yake jawabi kafin ƙaddamar da lugudan, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce harin na jiragen sama somin-taɓi ne, kuma a yanzu Isra'ila na yaƙi ne don kare kanta. A wani jawabi da ya yi wa jama'ar ƙasar, Mr. Netanyahu ya ce kawo yanzu rundunarsa ta kai hari kan matsugunan Hamas fiye da 2,000 a Gaza. Ya sha alwashin cewa sai sun ruguza duk wani yanki da Hamas ke ciki. Ya ce, mummunan harin da Hamas ta kai kan Isra'ilawa da ba su ji ba ba su gani ba, ba ƙaramin abin tashin hankali ba ne. Sun kashe iyalai a gidajenmu, sun halaka ɗaruruwan matasa da suka taru domin wani biki, kuma sun kuma yi garkuwa da mata da yara da kuma tsoffi. Sun kai hari kan ƙananan yara kuma sun ƙona wasu da dama, in ji shi. A halin da ake ciki kuma, mai magana da yawun ƙungiyar mayaƙan Hamas ya ce ƙungiyar za ta fara kashe mutanen da ta yi garkuwa da su a Gaza idan har Isra'ila ta ci gaba da harba bama-bamai kan gidajen farar hula a Gaza ba tare da gargaɗi ba. Ministan harkokin wajen Isra'ila ya tabbatar da cewa Hamas ta yi garkuwa da mutane fiye da 100, kuma rundunar sojin ƙasar ta ce tana da cikakken bayanan waɗanda ake tsare da su a can, har ma ta fara sanar da iyalansu. Tuni dai shugabannin ƙasashen Amurka da Birtaniya da Faransa da Jamus da kuma Italiya suka yi Allah wadai da harin da ƙungiyar Hamas ta kai a kan Isra'ila. Ƙawayen Isra'ilan biyar sun ce suna nan daram kan goyon bayan da kuma tallafawa Isra'ila wajen kare kanta. Ƙasashen dai sun ce sun amince da halascin ƙoƙarin Falasɗinawa na samun 'yancin kai, amma ko kusa ƙungiyar Hamas ba ta wakiltar wancan ƙoƙarin. A jawabin da ya yi wajen wani taron bauta a arewacin birnin London, Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya ce Birtaniya tana goyon bayan Isra'ila a yaƙin da take ta'addanci a yau da gobe da kuma kowane lokaci. Mun riga mun lura da kalaman da wasu ke furtawa da ke neman kawo rashin kwanciyar hankali a nan. Ina bayar da tabbaci ga al'ummar Yahudawa mazauna Birtaniya waɗanda ke shiga ruɗani saboda afka musu da aka yi a duk lokacin da ƙasarsu ke yaƙi, cewa hakan ba za ta faru ba a Birtaniya, ba dai a wannan ƙarnin ba. A nasa ɓangaren, shugaban Turkey wato Recep Tayyip Erdogan ya buƙaci ɓangarorin biyu su rungumi sulhu domin samun maslaha. Hakan kuma ya kawo mu ƙarshen wannan rahoton namu kenan. Amma mai kallon sauraro, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙar alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Hakan kuma muna godiya sosai kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu.